أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun kasuwa tare da manya-manyan alkhairai. Insha Allah, idan ya kasance kana harkar kasuwanci amma babu kasuwa, sai ka fito shago tun da safe har dare baka samu wani abu ba, insha Allah ka je ka haɗa wannan sabulu, da yardan Allah harkokinka zai dawo mai kyau. Duk lokacin da ka fita kasuwa, sai ka ga jama'a suna ta zuwa, ana ta siye a wajenka. Wannan sirrin na kasuwa ne mujarrabin. In dai kana harkar kasuwanci, in dai kana harkar kasuwanci, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Insha Allah za ka gode wa Allah kuma za ka yi farin ciki da yardan Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake haɗa wannan sabulun shine kamar haka. A farko dai saka samu sabulun Salo ko sabulun Ghana. Sannan sai ka samu turaren Bintu Sudan. Turaren Binta Sudan zaka samu ko guda ɗaya ne, amma abin ya danganta da yawan da kake so sabulun yayi. In dai sabulu mai yawa kake so ka haɗa, sai ka samu Bintu Sudan guda biyu. Ina fata an gane. Amma in dai ba shi da yawan yawa sosai, sai ka samu Bintu Sudan guda ɗaya. Na'am. Sannan sai ka samu wato farin bin rana. Akwai wani ganyen da ake ce masa farin bin rana. Idan ka samu wannan farin bin rana, sannan sai ka kara samu farin gamo. Idan ka samu wannan farin gamo, wannan ganyayyaki guda biyun nan sai ka haɗa su, sai ka dake, ka dake su sosai su zama gari. Idan ka dake su, sai ka zuba sabulu a kansu, sai ka kwaɓa, ka kwaɓa sosai. Sannan sai ka samu wato kwakwa, sai ka ɗan zuba ruwa kwakwa kaɗan. Wannan kwakwar, idan aka gama tsiyaye ruwan, sadaka za yi da wannan kwakwar, zai raba wa yara. Nan sai a cakuɗe su da baki ɗayansu. Idan sabulu da maganin da ruwan kwakwan da aka haɗa duk sun cakuɗa da juna, ya riƙe, ya zama sabulu sosai, sannan sai ka dawo turaren Binta Sudan da ka samu, sai ka juye a kai, sai ka kara kwaɓa su sosai, ka haɗe su, shikenan sai ka zuba shi a cikin farin roba, a cikin wani farin roba mai marfi. Idan ka zuba shi a cikin farin roba da marfi, duk safe kafin ka fita wajen kasuwanci sai ka ringa wanka da shi. Insha Allahu hanyar kasuwancinka zai buɗe, za ka yi ta samu kasuwa sosai in Allah ya so yadda. Wannan sabulu na kasuwa ne mujarrabin. Ina waɗanda kuke kasuwanci kuna ta ce ba ciniki, dan Allah ka je ka haɗa wannan sabulu. Insha Allah daga ranar da ka haɗa wannan sabulu za ka fara samun ciniki da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. Na'am. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka kara tuntuɓe mu a kan WhatsApp number ɗin mu. Amma kar ka tura sako a kan WhatsApp, sai dai ka kira ta WhatsApp. Ina fata an gane. Za ka iya kira ta WhatsApp. Idan ka kira ta WhatsApp ko ka kira ta waya, in dai maganan da za mu yi magana a WhatsApp ne, zan ce ka yi man sako a WhatsApp a lokacin, kuma sai in baka amsa duk abin da kake buƙata da yardan Allah.
Kuma za ka iya ajiye mana tambayarka a kan comment section namu, insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsar tambayarka. Allah ban ya samu dace. Ya Allah, ka ba mu arziki masu yawa masu albarka dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.